أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام a yau 11 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan uku miladiyan mai albarka. Idan ba mu manta ba, muna aya na 49, ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: قل لا أقول لكم إني خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. Allah Ubangiji yana faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka faɗa musu ya Rasulallah, la aqulu lakum indi khaza'inullah, ba na ce muku ni a gurina akwai wato makullan taskokin Allah, a gurina ban ce muku da akwai makullan ƙaddarorin Allah da duk abin da kuke tambaya na ku ce kuna buƙatar in kawo muku shi take ba. Wala a'lamul ghaiba, kuma manzon Allah ya ce ni ban ce muku na san mafatihul ghaibi ba, ban ce muku na yi ihada da ilimin gaibu ba. Wala aqulu lakum inni malak, kuma ni ban ce muku ni mala'ika ba ne da dan zo muku da wani tasrifi wanda baya cikin tasrifin mutane, tasrifin mala'ikun da suke sama. Ni mutum ne daga cikinku. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ni bana bin wani abu sai abin da aka mun wahayi. Ma'ana bana da ikon yin wani abu sai abin da yi imani da Allah ba za su yi ɗaya ba, za su yi ɗaya ba. Afala tatafakkarun, menene yasa ba za ku yi tunani ba, ku gane ayoyin da Allah Ubangiji yake faɗa muku da hujjojin da manzon Allah yake zuwa muku da shi, ku yi imani? To a wannan aya Allah yana bayyana a dukkanin matakan halitta ya fi kowanne daraja sai ya ba mu manzon Allah. Ya tafi kowace ya daraja sai ka ce Fadimatu Zahara. Wasu jikoki suka fi kowane jikoki daraja sai ka ce Alhassan da Husaini. Wasu sahabbai suka fi kowace sahabbai daraja sai ka ce sahabban Annabi Muhammad. Shi Annabi Muhammadu Allah ya zaba mishi komai, komai sai da Allah ya duba abin da ya fi ya zaba masa. Saboda haka manzon Allah ya zamo shi mutum ne, baya tauyaye darajansa, shi ne ma kamalansa. Shi ne Allah yake ce to ka faɗa musu ya Rasulallah, ni ban ce muku ina mallake da kiyakiyai na taskokin Allah ba, na ƙaddarorin Allah ba. Ni bawa ne daga cikin bayin Allah, kuma ina tafiya ne da abin da Allah ya ƙaddara mu. Alghaib shine duk abin da ya ɓuya ga barin ido, wato gaban ido baya iya riskansa, to shine abin da ake ce masa ghaib. Ko abin da yake ɓoye ana ce masa ghaib, kamar yadda Allah ya ce alimul ghaibi wa shahada. Allah shine masanin abin da yake ɓoye da kuma abin da yake bayyane. Shine suka ce abin da ake nufi da gaibu shine ma gaba mimma la ya'lamuhu illa Allah, abin da ya ɓoye daga cikin abin da babu wanda ya sani sai Allah.
Ko abin da ya ɓuya wanda zai iya bayyana wani lokaci, shi ma duk ana kiransa gaibu. Kamar yadda idan rana ta faɗi da a ce gabati shamsu, rana ta faku. An gane ko? To shi kuma lafazin gaibu ɗin ya zo a cikin Alƙur'ani a gurare da yawa, wanda ya kai gurare 60. Gaibu, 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 gaibu. Kuma duka duk ya zo ne da siga na suna, ba da siga na fi'ili ba. In an ce alghaibu shine suna, idan an ce ya gibu kuma shine fi'ili mudari'i misali, ko idan an ce gaba fi'ili madi, ya gibu fi'ili mudari'i, in aka ce ghaibu kuma shine masdari ko suna. To a guri ɗaya ne ya zo da sigan fi'ili, shine wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maitan fakarihtumu. Yaghtab fi'ili, kamar yadda za mu je wasu shashi na ma'anonin gaibu daga cikin Alkur'ani. Duk abin da Allah Ubangiji ya ɓoye gabarin ganin mutane, gabarin riskan mutane, sai a ce masa gaibi. Kamar misali da Allah Ubangiji ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka yi imani da gaibi. To abin da ake nufi da gaibi a nan shine ma gaba anin nazari ko ma gaba anil idraki, abin da ya ɓuya gabarin ganin mutum ko abin da ya ɓuya gabarin riskan mutum. To ƙarƙashin wannan ayan na allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, al-imam at-Tabari, Imam al-mufassirin, da ya zo zai fassara wannan ayan sai ya ce abin da ake nufi allazina yu'minuna bil ghaibi shine amanu bil jannati, sun yi imani da aljanna, wan nari, sun yi imani da wuta, wal ba'as, sun yi imani da alqiyama, wa biyawmil qiyama, sun yi imani da tashin mutane bayan mutuwa, sannan kuma sun yi imani da alqiyama. Su ma sun yi imani da mala'iku, sun yi imani da littattafai, sun yi imani da manzanni. Ce wannan shine alghaibu na allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suka yi imani da gaibu. To idan an ɗauki gaibu a wannan muntalak ɗin na tafsirin imamul mufassirin da cewa gaibu shine wanda suka yi imani da aljanna, suka yi imani da wuta, suka yi imani da Allah, suka yi imani da alkiyama, suka yi imani da mala'iku, amma duk ba su gansu ba. To in an ɗauka ta wannan fiskan da a ce manzon Allah ya san waɗannan gaba ɗaya, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je aljanna, ya ga kayan aljanna, ya ga aljanna, duk matakan aljanna duk sai da manzon Allah ya zaga. Har a wani hadisi ma yana faɗa masa habbai, na je gidan wane, na je gidan wane, na je gidan wane, na je gidan Abubakar, na je gidan wane. Sayyidina Umar ya ce na je gidanka amma ban shiga ba saboda na san kana da kishi. Har ya ce na yi maka kishi ya Rasulallah. To kaga manzon Allah ya je aljanna. Allah ya faɗa mana gurin da manzon Allah ya je, inda sidratil muntaha inda ha jannatul ma'awa iz yaksha sidratu ma yaksha ma zagal basar wa ma tagha. Kuma hadisai da yawa sun nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga duniya ma yana ganin aljanna. Dan akwai ranan da yake sallah aka ga ya saki hannunsa ya miƙa kaman zai kama wani abu. Sahabbai sai suka ga ya kuma saki hannunsa ya dawo baya. Bayan an idar da sallah suka tambayi manzon Allah suka ce mun ga kayi wani yanayi, me ya faru ya Rasulullah? Annabi ya ce ai aljanna ne aka buɗe, ga 'ya'yan itace, ga inabi, ga kaza, ga kaza, har zan tsinko ku ci, sai aka ce mun ba yanzu ba, ai baya da kuka ga na yi wuta aka buɗe tana ci bal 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 bal, kaman zai kama mayafi na, shi yasa na yi baya. To kaga manzon Allah ya ga wuta, ya ga aljanna. Ga wancan hadisin na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu na tambayoyin da sahabbai suke yi wa manzon Allah, har wata rana suka ga manzon Allah ya yi fushi, Annabi yana ce musu saloni duk abin da kuke so ku tambaye ni, ku tambayin duk abin da kuka ga dama, yanzu haka an buɗe wuta na ga wuta, yanzu haka kaza, yanzu haka kaza. Dan haka aljanna ba gaibu ba ne a gurin manzon Allah, kazalika wuta ba gaibu ba ne. Dan shi ya ce iddala'atu ala nari, na je wuta, fara'aitu aksara ahliha nisa, sai na ga mafi yawan yan wuta mata ne. Na je aljanna kuma na ga mafi yawan yan aljanna fakiran muminai ne.
Dan haka kaga batun aljanna da wuta, wannan ba gaibu ba ne a gurin manzon Allah. Dan haka gaibu a wannan ma'anan da Imamul Mufassiri ne ya fassara allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata mimma razaqnahum yunfiqun, wannan ba gaibu ba ne a gurin Annabi Muhammad. Haka mala'iku ba gaibu ba ne a gurin manzon Allah. Dan manzon Allah ya ga mala'iku, ya ga Jibrilu a suransa, ya ga hamalatul arshi wanda suke ɗauke da al'arshi. Lokacin da manzon Allah ya je ya gana da Allah, har hamalatul arshi suna tambaya, suna mamaki, wannan wani bawa ne, ina zai je, wani sirri yake ɗauke da shi? Sai da suka da manzon Allah ya tarar da ganawansa da Allah, sai kuma suka gane cewa Annabi Muhammad ne. To kaga mala'iku ma ba gaibu ba ne a gurin manzon Allah. Haka alkiyama ma ba gaibu ba ne a gurin manzon Allah, domin manzon Allah ya ce an tashi alkiyama, sai ya ga Annabi Musa yana makale da makyangaman al'arshi. Bai san Annabi Musa ne ya riga shi tashi ba ko shi ya riga Annabi Musa tashi. Amma wannan duk ababun tawadi'un manzon Allah ne. Annabi Muhammadu shi ya riga Annabi Musa din tashi. To kaga alkiyama ma ba gaibu bace a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kaga allazina yu'minuna bil ghaibi a fassarar imamul mufassirina yana nufin wanda suka yi imani da abin da ba su gani ba na sam'iyyat, suka yi imani da wuta, suka yi imani da aljanna, suka yi imani da tashi bayan mutuwa, suka yi imani da alkiyama, suka yi imani da mala'iku, suka yi imani da littattafai, amma duk ba su ga wannan ba. Wannan shine allazina yu'minuna bil gaibi, gaibu da ma'anan duk abin da ya ɓuya ga barin ganin mutum. Sannan da akwai gaibu wanda yake zuwa da ma'anan alwahayi, wahayi. Shine abin da Allah Ubangiji yake cewa wa ma huwa alal ghaibi bidani, shi ba mai rowa ba ne da abin da aka yi masa wahayi. Kaga algaibu a nan wajen ana nufin wahayi ne. A wani kira'an wa ma huwa alal ghaibi bizanin, shi ba abin zato ba ne akan abin da aka masa wahayi, ko shi ba mai rowa ba ne akan abin da aka masa wahayi. Kaga gaibu a nan wajen ta zo da ma'anan wahayi. Idan kuma mun ɗauki abin da ya shafi wahayi, to manzon Allah shine muha ilaihi, shine wanda ake masa wahayi. To kuwa idan gaibu yana ɗauke da ma'anan wahayi, to a wannan gaban ma gaibu, wato wannan gaibu da ma'anan wahayi ba gaibu ba ne a gurin manzon Allah, tunda shi Allah ne malamin sa, allamahu shadidul quwa. Shi Allah shine yake masa wahayi, fa auha ila abdihi ma auha. To kun ga gaibu a wannan ma'anan kenan. Sannan akwai gaibu wanda yake zuwa da ma'anan wato abubuwan da suke faruwa na ƙaddaran yau da gobe, yau da gobe, abin da zai faru gobe. Shine misali faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walau kuntu a'lamul ghaiba lastaksartu min alkhairi wa ma massani su. Da na san gaibu, da na yawaita aikata aikin alheri, da kuma wani abu mara daɗi bai same ni ba. To da akwai mafatihul gaibi guda biyar, wanda waɗannan mafatihul gaibi ɗin babu wanda ya san su sai Allah. Shi yasa malaman sufaye da suke cewa ma manzon Allah ya san gaibu, ba su ce manzon Allah ya san gaibu gabaki ɗaya ba. Cewa suka yi gaibu kashi huɗu ne. Akwai gaibun da kashi biyar ne. Akwai gaibun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya sanar da shi kashi huɗu. Akwai gaibun da kuma Allah shine Allah shi ya bar mu kansa sanin wannan gaibu din. Wasu sai suka ce to ai mafatihul gaibi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake faɗi akan cewa akwai mafatihul gaibi a cikin hadisin haddasana Ibnu Umar قال حدثنا الإمام أحمد حدثنا وكيع حدثنا سفيان عن عبد الله بن دينار قال ابن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عمر يتي من ذا الله صلى الله عليه وسلم ياتي مفاتيح الغيب خمس، mabuɗan gaibi guda biyar ne, la ya'lamuhunna illa Allah, babu wanda ya san su sai Allah. Na farko, inna Allah indahu ilmu sa'a. Kamar ma ayan Alqur'ani ita ce ta bayyana waɗannan mabuɗan gaibu ɗin. Inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah shine ya san lokacin tashin alkiyama. Wa yunazzilul ghais, Allah shine ya san lokacin da ruwa zai sauka. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi ya san abin da yake kunshe cikin ma'aifa. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, ba wata ran da ta san me za ta yi gobe, gobe na Allah ne. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, kuma babu wata ran da ta san a ƙasan da za ta mutu.
Kowa yana tafe ne, jinginan mutuwa ne, bai san yaushe dai mutu, a wani ƙasa dai mutu, me dai same shi ya mutu bai sani ba, sai dai abin da Allah yake buɗa wa salihai da waliyai da muminai ta hanyar firasa, da kuma abin da Allah yake buɗawa wa annabawa ta hanyar khawariqul ada, ko ya buɗa wa waliyai ta hanyar karama, ko ya buɗa wa wato mujirumai ta hanyar istidraji. Domin dole ya kamata mu gane cewa idan an ce manzon Allah ya san gaibu, ba wai ana nufin cewa kawai wato kawai a ƙashin kansa ya leko gaibin ya sani ba. A'a, ya san gaibun ne ta hanyar karama. Yanzu misali, annabi da ya kira wata ya ce wata ta sako, wata ta sako, ta tsage. Annabi shi ya yi mata tasrifi? Shi ne ma ya yi, Allah sai ya masa taskiri, ya lamunce masa, sai watan ta sako. Kaga ba aikin annabi ba ne, aikin Allah ne. Saboda haka wannan babi ne na mu'jiza. A babun mu'jiza Allah zai iya sanar da Annabi Muhammadu, ko Allah ma ya sanar da Annabi Muhammadu gaibobi da yawa. Ya sanar da Annabi Muhammadu wane dan wuta ne, ba wanda ya san dan wuta sai Allah, ba wanda ya san dan aljanna sai Allah, amma annabi ya nuna wane, ya ce wane dan wuta ne, kuma tabbas dan wutan ne. Annabi ya nuna wane, ya ce wane dan aljanna ne, Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usmanu fil janna, Aliyu fil janna, Abdurrahman fil janna. Annabi ya nuna sahabbai ya ce yan aljanna ne, kuma ya tabbata yan aljanna ne. Kaga ai babu wanda ya san dan wuta da dan aljanna sai Allah. To amma ba a ce maka annabin shi da kansa ya gane ba, Allah ne ya sanar da shi. Wala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Allah shine masanin gaibin da baya bayyana gaibin sama wani illa man irtada min rasulin, sai abin da ya yarje wa manzo. To yana daga cikin abin da Allah ya yarje ma Annabi Muhammadu wasu tarin ilimomi wanda a haƙƙin mu gaibu ne, amma a haƙƙin Allah ba gaibu ba ne. Amma duk halittun Allah wannan ilimin gaibu ne a gurinsu. Mun manta hadisin da manzon Allah ya ce atani Allahu ilmal awwalina wal akhirin wa zadani alaihi. Allah ya ban ilimin mutanen farko, ya ban ilimin mutanen ƙarshe, ya ƙara min ilimin da ba su sani ba. Kaga kuwa ilimin mutanen farko da ilimin mutanen ƙarshe, duk yanda aka yi da akwai gaibu a ciki, abin da mutane ba su sani ba. Kai, akwai hadisin Huzaifa ibn al-Yaman da yake ce wata rana manzon Allah ya wayi gari, ya hau kan mimbari, ya ba mu bayanin abin da ya shuɗe tun daga halittar duniya da abin da zai zo har zuwa tashin alkiyama. Annabi bai gama wannan huɗuban ba sai da rana ta faɗi, sai manzon Allah ya ce to faɗuwar rana kenan na tsayuwan alkiyama. Ya ce duk abin da zai faru sai da manzon Allah ya ba mu labari. Ya ce alima man alima wa jahila man jahila, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Kaga ba da labarin abin da bai zo ba, ba da labarin abin da zai faru gobe yana daga cikin ilimomin gaibi. Tun da gashi nan mun karanta, yana daga cikin mafatihul gaibi guda biyar. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, rai bata san me za ta yi gobe ba, saboda gobe na Allah ne. To amma an samu manzon Allah ya ba da labarin abin da zai faru ba ma gobe ba, ba jibi ba, har gobe kiyama ma manzon Allah ya ba da labarin abubuwan da za su faru. Wannan sunan su gaibu. Gaibu din kashi biyu ne. Akwai gaibul mutlaq, akwai gaibu annisbi, muqayyad kenan. Idan an ce gaibu mutlaq, wannan hakika babu wanda ya sani sai Allah. Ma'ana sanin ilimi gaba ɗaya na abin da yake ɓoye babu wanda ya sani sai Allah. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, wasi'a kursiyyus samawati wal ard. Babu wanda ya isa ya san wani abu cikin ilimin Allah sai da abin da Allah Ubangiji ya ga dama. Amma kuma gaibu nisbi, Allah yana sanar da bayinsa gwargwadon matsayoyin bayin. Allah yana sanar da bayinsa gwargwadon matsayin bayin, a ta hanyar mu'jiza ne, ko ta hanyar karama ne, ko ta hanyar istidraji ne, ko ta hanyar ma'una ne. Duka Allah Ubangiji ya iya tsinkayar da wani abin da wani bai sani ba, kuma wannan abin gaibu ne a haƙƙin wani. Ba Annabi Isa ne yake cewa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadhakkaruna fi buyutikum ba? Zan ba ku labarin abin da kuke ci da abin da kuke ɓoye da shi a gidajenku. Mutum ne abin da yake ɓoye a gidanka, ka sa ɗaki, ka sa a ɗaki, ka rufe da kwaɗo, ko mutum ya zo ya faɗa maka nawa ne kuɗin da yake aljihunka, ko mutum ya faɗa maka nawa ne a ƙarƙashin fulonka. Kaga wannan duk abu ne wanda kai kadai ka sani. To Annabi Isa haka ya ce, zan ba ku labarin abin da kuke ci da abin da kuke tanadawa a gidajenku, wannan duka Allah ne ke bance ni da shi.
Don haka abinda nake so ‘yan uwa su gane shine akwai wasu abubuwa da malaman tauhidi suke ce musu khawariqul ada guda biyar, wanda na sha faɗa mana bayani akan khawariqul ada. To wannan gaibu ɗin da ake magana, Allah zai iya sanar da bawansa gaibu, gaibu nisbi, ba gaibu mutlaq ba, ta hanyoyin nan na khawariqul ada guda biyar. In ma ta hanyar mu'jiza, Allah ya bayyana wa mutum abin da yake ɓoye wanda mutane ba su sani ba, kamar yadda Allah ya ba wa manzan Allah. In ma ta hanyar karama, Allah ya sanar da waliyi abin da mutane ba su sani ba ta hanyar karama, kamar yadda Allah ya sanar da Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar yana cikin huɗuba akan mimbari, kawai sai aka ga ya yanke huɗuban yana ce: "Ya sariyatal jabalal jabala, ya sariya bayan dutse bayan dutse." Mayaka ne sun tafi yaƙi, tafiya mai nisan zango kusan mil 1000. Sayyiduna Umar ya hange su suna yaƙin, ya ga ga kafirai sun zo da su musu ƙawanya ta bayan dutse, ya kira su ya ce: "Ku zaga bayan dutse, ku zaga bayan dutse." Kuma suka ji maganan da yake faɗa. Kaga wannan menene? Karama ne wannan. Sayyiduna Umar, Sayyiduna Abubakar, lokacin da zai yi wafati yana barin wasiya, sai ya ce ya bar gadansa tsakanin mata guda biyar, ai mata guda nawa ne? Mata guda uku ko guda huɗu da maza guda biyu. Sai suka ga cewa to ai su mata guda uku ne, ko ina tsammanin naman ce da adadin, amma tsakanin uku ko huɗu. Sai Sayyidina Abubakar ya ce: "Ai abin da yake cikin wance mace ce, abin da yake cikin matata ko kuyanga ta wance ya mace ce." Sai yake ba da labarin abin da yake cikin ma'aifa da Allah Ubangiji yake cewa: "Wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arham." Allah shi ya san gaibu kuma shi ya san abin da yake cikin mahaifa. Amma sai gashi Sayyidina Abubakar yana ba da labarin abin da yake cikin mahaifa, yana ce ku yangansa wance tana ɗauke da cikin ya mace ne, kuma za ta haifi wannan aihuwan ne bayan komawansa zuwa ga Allah. Kaga ta wani hanya Allah ya sanar da shi wannan? Ta hanyar karama. Wannan karama ne. Sannan da akwai istidraji. Mutum ne ma da ka ga yana saba ma Allah, amma ya ba da labari kuma abin ya zo ya tabbata. Turawa ba su ba da labarin za a yi ruwa kuma a yi ruwa, ba su ba da labarin da a yi girgizan ƙasa kuma a yi girgizan ƙasa, ba su ba da labarin da a yi kusufi kuma a yi kusufi. Suna ba da labarin abubuwa. Wannan ta me Allah ya sanar da su? Ilimi ne na gaibu ɓoyayye, amma ya sanar da su ne ta hanyar istidraji, ta lala Allah yake musu. Khawariqul ada, abubuwan da suka ƙetare al'ada wanda za a gani daga gurin ɗan adam guda biyar ne: ko ta hanyar irhasa, ko ta hanyar karama, ko ta hanyar mu'jiza, ko ta hanyar ma'una, ko ta hanyar mahuna, ko ta hanyar istidraji. Wannan kuma duka ta wannan hanyar Allah Ubangiji zai iya sanar da mutum abin da mutane ba su san shi ba adatan, tabi'i, bai cikin abin da mutane za su iya ganewa, amma Allah ya sanar da mutum. Saboda haka wannan, idan aka ce gaibu a wani wato ma'anan daga cikin ma'anonin ayoyin Alkur'ani, yana iya ɗaukan abubuwan da za su faru na ƙaddara. Shine wannan ayan da yake cikin Suratul A'rafi, aya na 188, Allah yake cewa: "Walau kuntu a'lamul ghaiba lastaksartu min alkhairi wa ma massani su." Da na san gaibu, ma'ana da na san kaddara na yau da gobe da da su faru, to da na yawaita aikin alkhairi, kuma da wani abun cutarwa bai same ni ba. Sannan kuma akwai gaibu da yake zuwa da ma'anan ilmul ghaib, domin gaibu daban, ilmul gaibi daban. To gaibu da yake zuwa da ma'anan ilmul gaibi shi ya zo ne ɗan kaɗan a cikin Alƙur'ani, shine "Am indahum ilmul gaibi fahum yaktubun." Ko a wurinsu da akwai ilimin gaibu, ya zamanto suna rubuta shi. Sannan akwai gaibu da yake zuwa da ma'anan wato miji ya yi tafiya ya bar matansa, kaga shi ma gaibu ne. Shine a misalin wannan aya da Allah Ubangiji yake cewa hafizatul lil ghaibi bima hafizallah, masu kiyaye kansu wato a halin da majajensu ba su nan, bima hafizallah. Wal qanitatu ne ko Suratul Nisa'i ne? Karanta min ayan, tuna min ayan.
الصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Fasalihatu, Allah ya ce salihai, qanitatun, masu ibada, hafizatun, masu kiyaye kansu, lil ghaib. To a nan wajen al-ghaib, a nan wajen ana nufin lokacin da mazajensu ba sa nan, bima hafizallah, da abin da Allah Ubangiji ya kiyaye na farjinsu, wanda Allah Ubangiji ya ce kar su lamunce wannan waje ga wani idan ba ga mazajensu ba. To kaga gaibi yakan zo da ma'anan wato fakuwan miji ga barin matansa. Sannan gaibi yakan zo da ma'anan wato zurfin rami ko zurfin rijiya, kamar ayan nan na cikin Suratu Yusuf, wa alqawhu fi gayabatil jubbi, suka jefa shi a cikin gayabat. Gayabat jam'i ne na gayi, suka jefa shi a cikin duhu ko ɓuyan ƙarƙashin rijiya. Sannan da akwai algaibu da yake zuwa da ma'anan azzannu, zato, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin min makanin ba'in, suna jefa zato. Algaibu a nan wajen ana nufin zato ne. Sannan gaibu yakan zo da ma'anan abin da ya ɓoye gabarin idunduna, abin da ya ɓoye gabarin hawas. Hawas guda biyar. Menene hawas? Hawasul kams. Akwai ji, akwai gani, akwai ɗanɗano, akwai sheƙa, akwai taɓawa. Waɗannan su ne abubuwa da ake kiransu alhawasul kams. To gaibu yakan zo da ma'anan duk abin da ya ɓuya gabarin waɗannan hawas ɗin guda biyar. Shine misalin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa tafaqqada at-tayru faqala ma li la ara al-huda huda am kana min al-ghaibin. Fa tafaqqada at-tayr, sai ya binciki tsuntsaye, sai ya ce me ya faru ne, ban ga huda huda ba, ko ya zamo daga cikin alga'ibin, ma'ana ban ji shi ba, ban gan shi ba, wato ya faku ga barin gaɓoɓin da ake iya idraki a gane samuwan mutum. Sannan kuma akwai alghaib da yake zuwa da ma'anan mulazamatul azabi lil kuffar, wato tabbatan azaba akan kafirai, ma'ana kafirai da su zauna a cikin azaba tutur. Shine ayan nan na cikin Suratul Infitar na 16 da Allah Ubangiji ya ce wa ma hum anha bighaibin, su ɗin nan ba za su faku gabarin wannan azaba ba. To gaibu yana nan a da ma'anoninsa daban-daban a cikin Alkur'ani. To kaga mutum zai iya magana ne akan gaibu gwargwadon abin da ya fahimta na ma'anoninsa daban-daban da yake cikin Alkur'ani, da kuma yanda ake nufi da gaibu din, da kashe-kashen gaibu din, da kuma wani gaibu ne Allah Ubangiji zai iya tsinkayar da bayansa, wani gaibu ne ya faku gabarin bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan an ce maka gaibu a wajen manzan Allah, to ka faɗi mutlaƙan Annabi Muhammadu Allah ya sanar da shi wasu shashin gaibu, amma ba gabaki ɗaya ba. Wannan shine abin da malamai suka faɗa, saboda Allah shine Allah. Akwai ilimin da Allah shi kaɗai ya kaɗaita da shi, sabila da shine mahaliccin komai. Amma Annabi Muhammadu shine mafi sani, wanda Allah ya tsinkayar da shi ilimomi da yawa wanda annabawa ma ba su sani ba, manzanni ma ba su sani ba, mala'iku ma ba su sani ba. Kamar yadda manzon Allah ya ce, inna li ma Allahi waqtun la yasa'uni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da wani lokaci na musamman tsakanina da Allah wanda ba mala'ikan da ya san me yake gudana a wannan lokacin tsakanina da Allah, kuma ba wani manzo mursali da ya san me yake tsakanina da Allah a wannan lokacin. Don haka annabiyul ummiyu a'lamu man asnada anhu ruwatu wal hukama'u, manzon Allah wanda shine bai yi karatu a gurin kowa ba, kuma bai koyi rubutu a gun kowa ba, amma shine mafi sanin ilimi wanda masana ruwaya da masu hikima suke danganta isnadi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi Wala a'lamul ghaib. Ban ce a gurina da akwai taskoki na kaddaran Allah ba, kuma ban ce muku ni na san gaibu ba. To mun yi bayani na gaiwa a nan wajen a taƙaice, yanda gwargwadon yanda wanda Allah Ubangiji ya sa zai fahimta zai fahimta, kuma gwargwadon mu ma abin da muka iya karantawa kuma muka iya karantar da mutane. Wala aqulu lakum inni malak, ban ce muku ni mala'ika ba ne. Mala'ika shi wato ba jiki ba ne, jinsi ne latif na haske, ajnasun nuraniyya, la ya'kuluna wa la yashrabuna wa la yanamuna wa la yaghitun, wa hum ibadun mukramun, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku su jinsi ne latif na haske, ba jiki ba ne irin namu malmus da za a iya taba shi. Ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa bayan gida, ba sa aure, kuma ba su saɓan Allah titir. Mala'iku suna cikin biyayyan Allah ne. La ya'suna Allah ma amarahum, ba su saba ma Allah akan abin da Allah Ubangiji ya musu umarni, wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma suna aikata abin da Allah Ubangiji ya yi musu umarni. Barka da zuwa kadi, barka da zuwa, barka da zuwa. To annabi ya ce ni ba mala'ika ba ne, amma mafi yawan malamai sun haɗu akan cewa mutum ya fi mala'ika daraja. Su waɗannan kafirai da suke cewa me yasa ba za a turo musu da mala'ika ba, to ai shi mutum ya fi mala'ika daraja, sabila da shi mutum ya haɗa abubuwa daban-daban na mazaya wanda suke tabbatar masa da daraja fiye da mala'iku. Wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kaseerin mimma khalaqna tafdila. Haƙiƙa mun karrama 'ya'yan annabi Adam. Da me aka karrama su? An haɗa gangan jikinsu daga ƙasa, sannan an ɗauko ruhinsu daga duniyan mala'iku, an zo an haɗa da gangan jikin. Don haka mutum in ya bi Allah sai ya fi mala'ika daraja. Idan kuma mutum bai bi Allah ba sai ya fi dabba ƙasƙanci. Ai abu guda biyu ne suka haɗa mutum ɗin: in ma ya bi ruhinsa ya ɗaukaka, in ma ya bi gangan jikinsa ya ƙasƙanta. In ya bi ruhinsa to dai zama mai yawan bautan Allah, dai zama ruhani rabbani, mai yawan aikata abubuwa wanda za su jawo masa kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, mai yawan mushahadan ayoyin Allah da malakutullahi subhanahu wa ta'ala. To wannan wato ruhaniyin mutum kenan, nuraniyin mutum. To wannan alaman gwani, a zo ta gaba, marhaban, a zo ta gaba gwani, a zo ta gaba gwani, ahlul Qur'an, bismillah. Alaman wannan bawan, a matsa masa akan wakalla, alaman wannan bawan ya bi ainihin duniyan da ya fara fitowa a ciki, shine wato alamul malakuti, wato duniyan sama kenan, wanda daga wannan duniyan aka ɗauko ruhi, sai aka zo aka haɗa shi da gangan jiki a wannan ƙasan da muke ciki. Don haka idan mutum ya bi Allah, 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 to zai ɗaukaka, ya ɗaukaka har ya fi mala'iku ma. Idan kuma mutum bai bi Allah ba, ya biye magangan jikinsa, sha'awansa, saɓon Allah, rafkana gabarin Allah, duk abin da za su nisanta mutum gabarin Allah, to sai mutum ya fi dabba ƙasƙanci. Kamar yadda dai Allah ya ce ula'ika kal an'ami, sai ya ce balhum adall. Waɗannan waɗanda aka dasa su, aka tanadar da su domin su zamo shukan jahannama, wanda suna da zuciyan da ba su fahimta, suna da idandunan da ba su gani, suna da kunnuwan da ba su ji da wannan kunnuwan. Allah ya ce waɗannan mutane kai tamkar dabbobi ne. Sai dabbobi suka ce ya Allah, to ai mu ɗin ma ai ba mu ƙeƙashe zuciya ga barinka ba ya Allah. Sai Allah ce balhum adall, to sun fi dabbobin bata, sun fi dabbobin halaka. Saboda haka idan mutum bai bi Allah ba sai ya fi dabba kaskanta. To don haka idan an ce maka mala'ika, to mala'ika ba ana nufin ya fi mutum ba ne, sai dai idan mutum ɗin ya kaskanta ya bi sabon Allah. Amma idan mutum ya bi Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah yana ɗaukaka darajarsa, saboda duk abin da ake saba ma Allah da shi, Allah bai saka shi cikin jubiliyan mala'iku ba. Ɗan adam da me yake saban Allah? Yana saban Allah da ci, da sha, da farji, da bacci, da abubuwa. To su kuma mala'iku ba sa ci ɗin, ba sa sha ɗin, ba sa auren, ba sa baccin. Su kawai automatical an halicce su ne kawai su yi ta yin bautan Allah kawai. Kamar yadda Allah Ubangiji ya halicci ɗan adam, yana cin abinci, yana shan ruwa. Idan bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba, ba zai iya rayuwa ba. To.
To mala'iku ma haka automatical Allah ya halicce su, su abincin su ibada ne, abin shan su ibada ne, baccin su ibada ne, motsin su ibada ne, ba su sabon Allah kwata-kwata. Don haka su ba a tura musu kowane annabi ba. Shi yasa shedan ba a cikin mala'ika, shedan shi ba mala'ika ba ne, shedan shi aljani ne. Dan mala'iku su ba su sabon Allah. Shedan aljani ne da ya bauta ma Allah, ya bauta ma Allah har ya kai wani matsayi a gurin Allah subhanahu wataala, har ya kai yana cikin taron mala'iku. Shi kuma aljani dama an halicce shi ne daga wuta. Wa khalaqal janna min marijin min nar. Shi aljani an halicce shi ne daga wuta. Shi yasa Iblis ma lokacin da aka ce yayi sujada ma Annabi Adamu sai ya ce cewa khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ni ka halicce ni da wuta, shi kuma ka halicce shi da tabo. Kaga yana nuna cewa shi Iblis aljani ne. Aljanu kuma su an halicce su ne da wuta, mala'iku su kuma an halicce su ne da haske. Shi kuma gangan jikin mutum an halicce shi ne da ƙasa, sai kuma aka ɗauko ruhinsa daga alamul malakut sai aka saka a cikin gangan jikin. Don haka mutum yana mutuwa to sai ransa ta tashi ta kama hanya za ta koma gidanta na asali, za ta koma sama. Idan mumina ce tana zuwa da a buɗa mata, ce bismillah ta shigo, ana maraba da ita, ana nuna mata bigiranta a aljanna, ana nuna mata abubuwan da Allah ya tanadar a aljanna. Idan kuma ran ba mumini ba ne, in ta ka mumina bace, in ta kama hanya za ta koma gidanta na asali, tana zuwa sai ta samu an rufe mata, la tufattahu lahum abwabus sama, ba da a buɗe musu ƙofofin sama ba, ma'ana da a rufe ƙofan sama. Ran tana zuwa za ta je sama sai ta ga kawai an katsa hanyar da za ta je. To dole kawai ran sai ta dawo ta tafi can ƙasan ƙasai gurin da ake azabtar da rayukan kafirai. Allah Ubangiji ya kare mu. Har masana suna cewa a rayukan muminai yana tare a wani waje, duk bakon da ya zo sai a ce wane ya zo, in bako ya zo sai a ce wane ya zo, sai a tambaya a ce wane ina labarin wane da wane. Ma'ana har sun matattu wanda suke alamul barzakh ko suke wajen da suke tare, idan mutum ya mutu kaman bakon zuwa za su tambaye shi ya labarin mutanen mu kan, ya labarin wane, wane na nan, wane na nan, wane na nan. Suna tafakkudi na ahwal na waɗanda suke rayuwar duniya. Matattu suna jin mamakin mutanen duniya, suna jin mamakin mutanen duniya, suna ce me ya samu mutanen duniya suke rafkane, me ya samu mutanen duniya suke ta bautan duniya. Yanzu mutanen duniya sun san wannan tafiyan da yake gabansu, suke ta wasa, suke bautan duniya, suke gina gida, suke kaza, suke kaza, suke kaza, suna ta al'ajabi dangane da mutanen duniya. Aka ce har za su tambaya su ce ina wane, sai bakon macaccen sai ce ai wane ya daɗe da mutuwa, ai ya zo shi ma bai zo ba ne, sai ai ba mu gan shi ba. Sai salihan rayuka su ce ai ya zo, da ya zo an kaɗa ruhinsa ne ya tafi wajen uwansa Hawiya, da Allah ya ce wa ma adraka ma hiya narun hamiya, wa ya sanar da kai wata wuta ce Hawiya? To ita ce wata wuta mai ƙuna, ita kuma tana can ƙasan ƙasa ta bakwai ne, a nan ake zuwa a tara rayukan kafirai sai a azabtar da su a wannan wajen. Saboda haka mu iya ƙoƙarin mu bi Allah subhanahu wataala. In mun bi Allah subhanahu wataala da mu samu ɗaukaka kaman fiye da ɗaukakan mala'iku ma. Yasa da ka ga an ce maka waliyi wane yana ganin al'arshi, waliyi wane yana ganin mala'iku, waliyi wane yana zuwa guri kaza a lokaci kaza, waliyi wane yana sauke alƙur'ani a minti kaza. Kai tunaninka shi mutum ne adi irinka, mutum ne ɗabi'i irinka, ba iri ɗaya ba ne da kai da shi. Shi dukka ya ƙetare al'awa'iqul bashariyya, waɗannan hijaban na sha'awa da suka katangance mutum ga barin rayuwa, spiritual rayuwa, to ya ƙetare waɗannan matakan har ya kai yana gani da ganin Allah, yana ji da jin Allah, yana magana da maganan Allah, sai ya zamanto yana ba da labarin abubuwan da in kun ji wannan abun kun san ba wai hankali ba ne ya gano wannan abun, kawai ilimi ne daga Allah. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Wala aqulu lakum inni malak, ni ban ce muku ni mala'ika ne ba, ni ban ce muku ni mala'ika ba ne. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ɗin nan ba na bin wani abu sai abin da aka mun wahayi. Shi annabi wahayi ake masa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, baya furuci akan son rai sai abin da aka yi masa wahayi. Dan haka akan tambayi Annabi Muhammad abu da yawa ma sai ya shiru, ya zamo bai ba da amsa ba, yana jiran sai wahayi ya zo ya faɗa masa ga abin da zai yi. To a nan sai malamai suka ce to duk maganan da manzon Allah ya zantar gaba ɗayansu wahayi ne Ko kuma akwai abin da kafin wahayi ya zo Annabi ya ɗauki decision, ya yanke hukunci tare da shawarinsa ko tare da ƙarfin hangensa da ijtihadinsa? To anan ne malamai suka yi saɓani, wasu suka ce Annabi yana ijtihadi, wasu suka ce Annabi baya ijtihadi. Abin da ake nufi da ijtihadi shine ka nemi samar da hukunci akan abin da ba a saukar da nassi a kansa ba. Kamar wani abu ya faru da kai, to za ka yanke hukunci, to ba a saukar da aya ba, aya ko hadisi a kai, to yaya za ka yi? To da ya zamanto ka zauna ka haɗa wasu ayoyi da wasu fahimta ka na addini da fahimtanka da Allah, sai ka ce to kaza shine hukuncin da na ɗauka. Wannan shine ake cewa ijtihadi. Amma ijtihadi din ba wai kowa da kowa bane yake yin ijtihadi. Akwai wanda matsayinsa a addini ya kai matsayin mujtahidi, to wani matsayi ne na ilimi da wato tarin sani wanda malamai sai sun kai wannan matakin sukan iya zamantowa mujtahidai, wanda za su iya zama a teburi su fitar da hukunce-hukunce na mustajiddat, kula da wato canjin zamani ko kuma wani abin da ba a saukar da aya ko nassi sarihi a kansa ba. Kamar misali cryptocurrency, ai malamai sun zauna sun fitar da hukunci a kansa, ko mujtahidai ne, ai malamai ne masana. A Saudiya da akwai malamai a zauren fatawa na ƙasar Saudiya. A Masar akwai, Masar su ne wato suke da zauren fatawa mafi girma wanda suke zantar da hukunci akan fahimtar Ahlus Sunnati wal Jama'a, aqidan al-Asha'ira da Maturidiyya. To su ma suna da zaure na al-ifta, darul ifta, wajen ba da fatawa. To mujtahidun su suke taruwa su ba da wannan fatawa. Amma shi ma mutum a ƙashin kansa zai iya zamantowa mujtahidi ma kansa, ba wai mujtahidi ma wani ba. Misali, ka tsinci kanka a wani waje, sai wani abu ya faru da kai, sai baka san wani aya ko hadisi wanda ya faɗi hukuncin wannan abin ƙarara ba, kuma kana buƙatar ka aikata abin da zai ya zamo dole daruratan sai ka aikata kaza. To min babu darura za ka yi ijtihadi. Idan ka yi ijtihadi din, idan ka dace, man ijtahada fa asaba wa asaba falahu ajrun wahid. Wanda yayi ijtihadi ya dace ya aikata abin da Allah ke so yana da lada ɗaya, wanda yayi ijtihadi yayi kuskure yana da lada biyu. Malamai sun kafa hujja ma ijtihadi da hadisin nan, ko in ce da sahabban nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Annabi ya ce musu wanda ya yi imani da Allah da alkiyama ba zai yi sallah ba sai a Banu Quraiza, ba zai yi sallar la'asar ba sai a Banu Quraiza ko a zahar. Sahabbai suna tafiya sai lokacin sallah yayi, sai wasu suka ce mu tsaya mu yi sallah, ai Annabi yana nufin mu yi sauri ne wajen tafiya, shi yasa ya ce wato wanda ya yi imani da Allah da alkiyama ba zai yi sallah ba sai a Banu Quraiza. Wasu sai suka ce a'a, Annabi yana nufin ko lokacin sallan ya zo to kar mu yi sallah sai mun je wannan wajen. Sai sahabbai suka rabu gida biyu. Wasu suka ce to mu kan da mu yi sallah, domin inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, lokaci ne, dan haka mu tun da lokacin sallah ya zo da mu tsaya mu yi sallah. Waɗannan sai suka ce a'a, to mu mun fahimci Annabi yana nufin sai mun je guri kaza ne, dan haka sai mun je da mu yi sallah. Dukansu suka yi, wasu suka yi sallah a hanya, wasu suka bari sai da suka isa. Da suka zo sai suka zo gurin manzon Allah suka ce ya Rasulullahi, ga abin da ya faru tsakaninmu. Annabi ya ce kowa a cikin ku yayi daidai. Kaga wannan ijtihadi ne, kowa a cikin su yayi ijtihadi ne. Dan haka idan mutum yayi ijtihadi yayi daidai yana da lada biyu, idan mutum yayi ijtihadi yayi kuskure yana da lada guda ɗaya. Ana fahimta ko? To sai suka ce menene hukuncin ijtihadi, menene jawazul ijtihad a haƙƙin manzon Allah? Shin manzon Allah komai da ya zo da shi wahayi ne, ko kuma akwai ijtihadi da yayi? Idan akwai ijtihadi da yayi, to shin ijtihadi ja'izi ne a haƙƙin manzon Allah? Sai malamai da yawa suka ce eh, Annabi akwai hukunce-hukuncen da aka saukar masa da ayoyi sai ya hukunta ya shar'anta, akwai kuma abubuwan da manzon Allah ya yanke hukunci ne da ijtihadinsa. Shi kuma ijtihadi shine abin da ba a saukar da aya ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ba a yi wahayi ba, manzon Allah ya ce eh kaza ne, kaza ne, kaza ne. Amma malamai suka ce idan manzon Allah ya yi ijtihadi, to ijtihadin sa ma shine abin da Allah yake so.
Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wala takun lil kha'inina kasima. Mu muka saukar maka littafi da gaskiya dan ka yi hukunci ma mutane bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna maka. Sai aka ce an ba ma annabi dama ya yi hukunci wa mutane da abin da ya fahimta, da abin da ya yi ijtihadi, da abin da ya hanga. Amma waɗanda suka toge ta ƙofan ijtihadin suke so suna nuna annabi yana kuskure, waɗannan kuma sun halaka. Dan akwai wanda suka kama wannan ƙofan suka mayar da ita zari'a zuwa ga kuskurantar da manzan Allah. Sai su ce to manzan Allah shi ma'asumi ne a iya abin da aka masa wahayi, abin da ba a masa wahayi ba shi ba ma'asumi ba ne, zai iya yin kuskure, zai iya yin daidai. Sai su ɗauko hadisin nan na kilili su ce ai ga annabi nan ya hana mutanen Madina kilili, da ya hana su kilili wata shekara ta zago dabidan su ya ƙi yi. Sai manzan Allah, sai suka ce wa manzan Allah, to kaga da ka hana mi kilili dabidan mu bai yi ba. Sai manzan Allah ya ce a'a, to ku koma ku ci gaba da yin kilili saboda ku kuka fi sanin duniyan ku. Ko kuma manzon Allah ya ajiye ma'askar na yaƙi a Badar a wani waje, sai wani ya tambayi manzon Allah ya ce shin wannan ra'ayinka ne yasa ka ajiye sa a nan ko wahayi ne? Annabi ya ce eh, ra'ayina ne. Me ya shawarinka? Sai ya ce to ina ganin a shawarce nan ba gurin da za a ajiye rundunar yaƙi ba ne, guri kaza gun da za a ajiye su kenan. Sai annabi ya ce to rundunan su tashi daga nan su koma can. Sai wasu suna kama wannan sai su ce to ai annabi ma nan ya yi ijtihadi ne, ko nan ya faɗi abu ne kafin a saukar masa da wahayi, ko kuma misali asra Badar da aka ribace su wanda manzon Allah ya ba da daman fansa a kansu, daga baya Allah Ubangiji ya ce da ba a ba da fansan su ba, ko kuma waɗanda suke neman izinin yaƙi, annabi sallallahu alaihi wasallam rashin fita gurin yaƙi, annabi ya ce ba sai sun fita ba, munafukai kenan, wanda har Allah ya ce afallahu an kalima azinta lahu. To wannan kwata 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 idan da a ce masu faɗan cewa annabi zai yi kuskure ta babin ijtihadi da masu tunani ne, da a waɗannan munɗalak ɗin ma da suna gane girman annabi Muhammad ne. Annabi Muhammad Allah ne ya ce masa yayi shawari, wa shawirhum fil amri wa idza azamta fatawakkal ala Allah. Amma duk duniya akwai wanda ya kai annabi Muhammad ƙarfin tunani? Akwai wanda ya kai annabi ƙarfin hange? Akwai wanda ya kai annabi ƙarfin hankali? Don haka duk wanda zai yi tunani da ƙwaƙwalwa, in dai ɗan mace ce, ya gano wani abu, to annabi Muhammadu kwakwalwansa ta fi na wannan mutumin. Shawarin da aka ce annabi ya yi da sahabbai, an ce ya yi shawari da su ne a babin girmama su, su ma su ji cewa su mutane ne, su ma su ji cewa su ma masu iya istinbadi ne a cikin addini, ba wai dan su taimaki annabi a wani ikhtilalin da yake da shi na idraki ko na gane wani abu ko na hangen wani abu ba. Don haka wannan babin cewa manzon Allah yana ijtihadi din, wanda suka jawwaza daga Ahlus sunna da yawa sun tsawatar mutum kar ya tsinci kansa cikin wanda suke dangana ijtihadin ga manzon Allah, amma kuma sai su zo su ce ai annabi sallallahu alaihi wasallama yakan iya kuskure a cikin ijtihadi, to mutum ya nisanci wannan. Akwai hadisin Abdullahi ibn Amr da ya zamanto duk abin da ya ji daga gurin manzon Allah sai ya rubuta wannan abu. Sai sahabbai suka ce masa, ah, ya haida kana rubuta duk abin da ka ji daga gurinsa, bayan wani lokaci yana magana cikin fishi, wani lokaci yana magana cikin yarda? Sai suka ce ya bar rubutawa. Sai ya bar rubutawa. Wata rana da ya zo gurin manzon Allah sai ya ce, ya Rasulullahi, na zamanto duk abin da na ji daga gurinka ina rubutawa, amma sai sahabbai suka ce min wata rana kana magana cikin fishi, wata rana kana magana cikin yarda, sai na bar rubutawa. Sai manzon Allah ce, uktub, ka ci gaba da rubutawa. Fa wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, ma kharaja minhu illa haq, ba abin da zai fito daga harce na sai gaskiya. Malamai sai suka ce to wannan yana nuna duk abin da manzan Allah ya faɗa kawai daga Allah ne, ko cewa ya to wannan ɗin daga Allah ne. Shine aka samu wani shirmamme wai ya zo yana cewa wai ai shi ma duk abin da ya fito daga harcensa wai gaskiya ne. Kai ɗan gidan wa? A ina ka samo wannan? Da aka yi da'awan annabta ne ka ce duk abin da ya fito daga harcenka gaskiya ne? To wannan alama ne na shakiyanci da rashin rabo. Shakiyancin mutum idan ya isa sai yana komai sai yana raba kansa, yana nuna idan an masa fada an ce kabar kaza, sai ya kwakulo wani abu dangane da manzon Allah sai ya ce ai manzon Allah ma kaza. To wannan daidai yake da zagin manzon Allah. Kaman a maka nasiha a ce wani ka bar aikata kaza, sai ka ce to ai ko manzon Allah ma, to ba a yin haka wa manzon Allah. Annabi ba sa'an wani ba ne.
Annabi ba abun buga misali da wani ba ne, kai daban, manzon Allah daban. In kana sarin bahaninka, kana shirmanka, to ka je ka yi tsakaninka da kanka, amma kar ka shigo da manzon Allah, domin kana shigo da shi to jallayi ne da zai iya fitar da kai daga musulunci ma gabaki ɗaya. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. To Allah Ubangiji ya ce in attabi'u illa ma yuha ilayya qul hal yastawi al-a'ma wal basir. Shin mai gani da wanda yake, shin makaho da mai gani da su yi daidai? Shin kafiri da musulmi da su yi daidai? Shin mu'mini da fajiri da su yi daidai? Ba su yi daidai ba. Afala tatafakkarun, ashe ba za ku yi tunani ba ku gane ayoyin da Allah yake saukarwa da abin da wa'azozin da Allah Ubangiji yake yi muku? Yau kun ga aya ɗaya ma muka karanta, kusan ma ayan jiya mun karanta ta, yau ma ita isa muka sake maimaitawa, kuma gashi har lokaci yayi ko? To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Akwai lokacin tambaya? To bismillah.
Wannan mai tambaya ta farko yana tambaya ne akan halaccin zuwan musulmi aikin gina coci domin a biya shi.
Ya je ya yi abinsa. Halaccin zuwan musulmi gina coci idan za a biya shi, ai wannan sana'a ne ko? Sana'a ne, ba laifi ba ne. Malamai sun ce ba laifi ba ne mutum idan sana'a ya biyo da shi zuwa ga wani abu wanda wannan abun ba saban Allah ba ne, tunda shi ba shi ya gina cocin ya ce a je a yi wannan sabon ba. Yana sana'a ne na haɗa blok, ko yana sana'a ne na mason, ko yana sana'a ne na kafinta, sai ana gina coci sai aka ce masa ya zo ya yi aiki a biya shi. To wannan ba laifi ba ne, da akwai mu'amala tsakanin musulmi da Ahlul kitabi, akwai kyakkyawan mu'amala. Lakum dinukum waliya din. Kafirai su yi kafircin su, kai kuma kai musuluncinka, amma ba shi zai hana ka ci abincin su ba, ba shi zai hana ka sha ruwan su ba, ba shi zai hana ka ba su aiki su yi maka ka biya su ba, ba shi zai hana in sun baka aiki ka yi musu aiki ba. La yanhakum Allahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum. Allah bai hana ku ba ku yi mu'amala da su, bai hana ku ku zauna ku yi zaman lafiya da su ba, Allah bai hana ba. Saboda haka ba laifi ba ne. Eh, Allah ya kare mu.
Tambaya ta biyu yana tambaya akan wai shin ka'ida ne mai azumi dole sai ya yi shafa'i da wuturi?
Ka'ida ne? Ba ka'ida ba ne, amma kuma idan bai yi ba babban rabo ya wuce shi. Ai shafa'i da wuturi, mumini ma bai barin shafa'i da wuturi, ba ma sai a azumi ba. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Allah wuturi ne, yana son wuturi. Yana daga cikin manya-manyan ibadu masu tsada shafa'i da wuturi kafin mutum ya yi bacci. Yana daga cikin manya-manyan ibadu masu tsada wa baha. Mumini baya barin waɗannan ibada, baya barin su. Ashaf'u wal witru, mumini baya barin su. Don haka idan ma ka tambaya ne dan a baka rukusa dan ka ce azumin ka yana nan, to gaskiya babban rabo ya wuce ka a ce kana azumi baka yin shafa'i da wuturi. Kai tarawihi ma gaba ɗaya ya kamata a ce mutum yana iya ƙoƙarin sai ga yayi waɗannan ibadu din. Allah ya karɓa mana. Na'am.
Wannan kuma yana tambaya game da a halin da muke ciki na hauhawar kuɗaɗenmu da saukansu, wai yanzu kamar wani kuɗi ne ka'ida ya kai a yi mishi zakka?
Wani kuɗi ne?
Eh, kamar adadi nawa ya kai a cire?
Gaskiya nisabi ne caccanjawa yake yi kullum. Ni dai kwanaki wani ya tambaye ni nisabin yana miliyan 9 da wajen 900,000 da wani abu. Eh, wani ya tambaye ni lokacin nisabi yana haka, amma yanzu kuma na san darajar naira ya ƙaru, darajar naira ya ɗin tashi, dala ya sauka. Saboda haka ban kiyaye ainihin mablag ɗin bi tahdid ba. Eh, amma dai yana hawa yana sauka yana hawa, tunda ana kiyasin su ne da zinare da azurfa. Eh, to kamar yadda kuma kaga shi dala kamar shi ma yana tafiya ne tare da zinare da azurfa nauyinsu a kasuwan duniya. Allah ya taimake mu.
To shi kuma wannan dangane da maganan wannan tambayan da ka amsa a baya, na ci karo da shi ma kamar mutum ne wanda shi aikinsa soben harkan gina gidaje da sauransu, sai aka gayyace shi ya zo ya tsara wata coci ita ma za a gina. So sai ya tambayi wani malami dangane da haka, sai ya kafa masa hujja da wa ta'awanu alal birri wat taqwa.
Wallahi mutane suna tsananta addini ne fa. Addinu yusrun walan yushadda ad-din illa ghalabahu ahdun illa ghalabahu. Addini abu ne mai sauƙi. Addini ba fitina ba ne, addini ba rigima ba ne, addini ba zubar wani da kayan shi ba ne, ba bata kayan wani ba ne, ba tilasci ba ne. Ko wanda ba musulmi ba idan zama ya haɗa ka da shi, Addini bai ce ka masa wani abu dan shi ba musulmi ba ne. La ikraha fid din, qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Sai dai abokan gaba wanda suke kulla talala wa musulunci, suke kulla wani makirci wa musulunci ta ƙasa, underground, sai kuma ka san makircin da suke kullawa, sai kuma ka zamo sila na ciciyan wannan makircin nasu. Wannan kuma ha'intan Allah ne da ha'intan manzan Allah. Amma zamantakewa ya haɗa ka da wanda ba musulmi ba, duk wata ɗabi'an nagarta da za ka yi ma ɗan uwanka musulmi ya halatta ka yi ma wanda ba musulmi ba. Kowace irin nagarta, kowace irin nagarta. Kai ba musulmi ba, har mushriki ma, ba mushrikai ba ne mafiya gaba da Allah da manzan Allah? La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu Yahuda wal ladzina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara. To mushrikai ma Allah ya ce ka zauna da su. Wa in ahadun minal mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma'amana. Saboda haka babu wani tilasti a cikin addini, kuma babu tsanani a cikin addini. Wasu sukan ba da fatawa, fatawoyi masu nauyi wanda za ka rasa ma a ina suke zuwa su samu waɗannan fatawa. Yanzu kwanakin ina ganin wani yanda ka san ya sha tsatsaman giya, ya zo ya hau mimbari yana cewa wai idan ɗan kai kai shekara 11 bai yi sallah ba, ka kama shi ka kashe shi. Dan Allah, a ina wannan maganan ya tabbata? A ina musulunci ya zama haka? Ai ko cewa mutum yayi ridda, to bai halatta a kama shi a kashe shi ba. Alƙali ne yake da iko ko shugaba. Kuma idan an kira shi, za a kira shi a nemi ya tuba. Idan bai tuba ba, nan kuma da a kashe shi da haddi. Kuma ba mutane ba ne, ba wani ba ne zai kashe shi, alƙali ne zai zantar da wannan hukuncin a kansa. Kuma idan an kashe shi ma bai zama ba musulmi ba fa, da a masa sallah, da a binne shi a makabartan musulmai. A idan da shi ba musulmi ba ne, ba ga waɗanda ba musulmai ba da yawa suna yawo, me yasa ba a kama shi an kashe su ba? Sai aka ce shi ne za a kai shi a kashe shi, shi wanda ya yi riddan. Ya kamata ku gane cewa addinin musulunci ba addini ba ne mai zimman Allah, zimma ne mai ƙarfi. Ba wani abu ba ne wadda wato wani abu mai sauƙi ne zai zo ya karya zimman Allah da kuma tausayin Allah da rahman Allah da jinkan Allah ga bayansa ba. Wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka mu kula da irin waɗannan abubuwa, mu bar musulmi su zauna lafiya, mu bar takfir, kafirta musulmi, mu bar shirkantar da musulmi, mu bar kowa ya yi fahimtansa. Duk duniya ba ranar da duniya za ta wayi gari wai mutane sun zamo iri ɗaya, ba zai yiwu ba. Sunnan Allah ne a duniya. Saboda haka muna kyautata fahimtar mawaƙiful khilaf tsakanin al'umman musulmi, kuma muna fahimtar cewa addinin musulunci addinin rahma ne, addinin jin kai ne, ba addini ba ne na tashdidi. Don haka idan wanda ba musulmi ba ya baka aiki, ka yi aiki, ka je ka yi aiki. Idan ma aikin ginin coci ya baka, ya ce ka yi masa masonry ko ka yi masa engineering ko ka yi masa mechanical ko ka masa wani abu, ka je ka yi abunka a babun sana'a. Kai baka je ka yi domin a saba ma Allah ba ko? Yanzu idan wanda ba musulmi ba ya zo zai saya kayan abinci a gurinka, sai ka ce ba dan sayar masa ba tunda ba musulmi ba ne, ba dan yi ciniki. Ai akwai cinikayya, akwai harkan kasuwanci. Allah ya taimake mu.
Tambayar mu ta ƙarshe wannan kuma.
To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Mun yi baki guda biyu, ga kadi a Alhaji Sani Azare, alkadi kenan, da alkali ne amma yanzu kadi ne. Ga kuma gwani Atiku a ɗan Sheikh Adam Killori na Maiduguri, gwanayen Alkur'ani, da kuma dai wanda kullum muna tare da shi, Alhaji Ibrahim Jalo, sarkin zangon Dukku, Allah ya saka masa da alheri. To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya biya mana bukatunmu na zahiri da baɗini. Allah Ubangiji ya sassauta mana, Allah ya sassauta mana, Allah ya sassauta mana. Allah ya ɗauke mana fitinu da musibu. Allah ya kare mu daga fitinan duniya, ya kare mu daga fitinan kabari, ya kare mu daga fitinan alkiyama. Idan mutuwa ya same mu, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ba mu wanda za su mana addu'a a bayanmu. Allah ya ba mu wanda za su tuna da mu a bayanmu. Allah ya kashe mu akan tafarkin manzon Allah, akan sunnan manzon Allah, mu zamanto mabiya manzon Allah na gaskiya.
Maulanmu Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa nisan kwana, Allah ya kara masa yarda, Allah ya nuna masa yadda yake so cikin 'ya'yansa da muridansa da almajiransa. Albarkan manzo Allah. Fatiha ma salatul Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.